Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin labaranmu na yammacin yau Lahadi 21 ga watan Janairun shekara ta 2024. Kasance tare da mu a cikin labaran namu na yammacin yau. Daga ni naku wanda zan karanto muku labaran kuma in fassara, Ismail M. Jafar. A cikin labaran dai za ku cewa lambar tsohon gwamnan jihar Neja ta fito a wajen badakalar biliyan 4. Yayin da Ustaz Yasir Suleiman Ƙofa ya shaida mana yadda suke koyar da kurama karatun Kur'ani a birnin Zazzau, inda al'umma dama ke farin ciki. Ƙarin mazauna Abuja guda bakwai sun shaƙi iskar 'yanci a hannun 'yan bindiga, yayin da jirgin sojin Najeriya ya yi lugudan wuta akan 'yan ta'adda. Lambar tsohon gwamnan jihar Neja dai ya ƙara ɓulla a wani shafin hukumar EFCC ɗin. Arzikin Abdulsamad Rabiu Buwa ya ƙaru sosai a cikin shekarun nan, inda jama'a dama ke tofa albarkacin bakin su. Muhammadu Buhari ya yi magana kan shari'ar Nnamdi Kanu a littafin tsohon shugaban ƙasa. Ku kasance tare da mu a cikin labaran namu domin jin cikakkun laƙadin labaran kamar yadda yake. Jirgin sojin Najeriya ya lugudan wuta akan 'yan ta'adda a dajin jihar Kaduna, inda aka bayyana cewa 'yan ta'adda da dama sun kwanta dama, sai dai al'umma dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda sojojin Najeriya a kwanaki biyun nan ke ƙoƙari wajen ganin kakkaɓe 'yan ta'adda a faɗin jihar Kaduna da ma Najeriya baki ɗaya, inda sojojin suke aiki babu dare ba rana domin ganin cewa sun ceto 'yan yankunan daga cikin halin da suke ciki, inda suka ƙara da cewa a yaƙin da suke da 'yan ta'addan suna samun nasara, ganin yadda kullum suke samun nasara a yaƙin da suke da 'yan ta'addan, inda ko a kwanakin baya idan ba a manta ba sojojin Najeriya sun sheƙe wasu 'yan ta'addan da dama, yayin da ƙarin bayan su aka ƙara kama wasu da rai, wasu kuma da raunin harbuka. Mazauna Abuja guda bakwai sun shaƙi iskar 'yanci daga hannun 'yan bindiga. Wasu majiyoyi daga FCT ɗin sun tabbatar da cewa tuni mutanen suka koma gidajensu. Wannan na zuwa ne bayan 'yan uwan Nabiha sun buƙaci al'umma dama su a cikin addu'a, ganin yadda kullum hare-haren ke ƙara ƙazanta a faɗin Najeriya. Sai dai al'ummar Abujan sun tofa albarkacin bakin su tare da neman yardan al'umma ganin cewa taya su da addu'a yadda abubuwan nan ke ƙara ta'azzara a faɗin Najeriya. Ustaz Yasir Suleiman Ƙofa ya shaida mana yadda suke koyar da kurame karatun Alƙur'ani a birnin Zazzau. Malamin ya ce sun fara aikin koyarwan ne daga niyyar da'awa, daga baya aka shiga ilimin littafi mai tsarki. Wannan bawan Allah ya yi bayanin nasarori da suka samu da ƙalubale da suka samu a wajen koyarwan, inda ya ƙara da cewa a kullum suna samun nasara wajen koyar da kurame da kuma dukkan wasu masu lalura. Ya ƙara da cewa kuma suna nan suna ƙara faɗaɗa wannan karatun da suke yi, ganin cewa dukkan wasu masu lalura za su iya karantarwa a wannan karatu da suke na Alƙur'ani mai girma da kuma ilimin littafi. Lambar tsohon gwamnan jihar Neja ta fito a wajen badakalar biliyan 4. Hukumar EFCC ta maka tsohon gwamnan a gaban kotun da zargin wawure kuɗi har naira biliyan 4. Hukumar ta kai shi kotun ɗaukaka ƙara bayan wata babbar kotu ta yanke hukunci da bata gamsu ba, inda ta ƙara da cewa tana neman a yi ƙwararan bincike akan tsohon gwamnan jihar Neja ɗin tare da zarginsa da wawure naira biliyan 4. An ƙara da cewa EFCC ɗin tana aiki babu dare babu rana wajen ganin cewa an kawar da cin hanci da rashawa a faɗin Najeriya. Sai dai al'umma dama na ganin hakan wani ci gaba ne aka samu a mulkin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda ake ganin cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tashi ka'in da na'in domin yin yaƙi da cin hanci da rashawa, ganin cewa a kwanakin baya ma sauke wasu ministoci da aka kama su da cin hanci ɗin, inda ake ganin wannan yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake ya bambanta da mulkin da ta shuɗe, inda aka ƙara da cewa Tinubu ya tashi ka'in da na'in domin ganin cewa an kawar da cin hanci da rashawa a faɗin Najeriya. Sai dai al'umma dama na yaba masa ganin yadda yake ƙoƙari da kuma nuna alhininsa idan an kama mutum ya wawuri kuɗin al'umma, inda Tinubu ya ƙara da cewa ba zai yi ƙasa a gwiwa ba sai ya kawar da cin hanci da rashawa a faɗin Najeriya. Arzikin Abdulsamad Rabiu Buwa ya ƙaru sosai a cikin shekarun nan. Hamshakin attajirin ya samu sabon matsayi a cikin attajiran Najeriya. Abdulsamad dai ya doke Adenuga, inda ya koma yanzu ya zama na ɗaya bayan Dangote. An ƙara da cewa arzikin nasa ya bunƙasa fiye da yadda ake tsammani, ganin cewa a kwanakin baya an fitar da shi shine a matsayi na uku a faɗin Najeriya, sai dai yanzu ya dawo shine a matsayi na biyu, wanda shine daga Dangote sai shi a faɗin tarayyar Najeriya. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya yi magana kan shari'ar Nnamdi Kanu a littafin tsohon shugaban kakakinsa Adesina ya bayyana abin da ya faru lokacin da manyan Ibo suka nemi Buhari ya sa baki a saki shugaban IPOB ɗin. A watan Yunin shekara ta 2021 ne gwamnatin Buhari ta taso ƙeyar Kanu daga maɓoyarsa zuwa Najeriya, Inda al'umma da dama ke tofa albarkacin bakinsu ganin cewa ya kamata a gurfanar da shi a gaban kuliya, inda suka ƙara da cewa Tinubun dai, shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari dai ya yi ƙoƙari ganin cewa an bincike sa ka'in da na'in domin tabbatar da gaskiya, inda har yanzu Nnamdi Kanu yake tsare a wajen jami'an tsaro. 'Yan sanda sun kama wani matashi a babban birnin tarayya Abuja. Matashin dai ya yi ƙaryar garkuwa da kansa domin tsabar neman kuɗin fansa a wajen 'yan uwansa, inda kuma aka ce matashin ya buƙaci a bashi kuɗaɗe, ƙwararan kuɗaɗe wanda ya buƙaci 'yan uwansa su kawo. Haka kuma rundunar 'yan sandan ta ce ba a yi garkuwa da kowa ba a rukunin gidajen River Park. Ta kuma ƙara da cewa matashin ya shiga hannu, inda kuma ake cin gaba da bincike a kansa. Wani abun fashewa ya tashi da almajirai a ƙauyen Kiɗanɗan yankin Giwa a Kaduna. Kawo yanzu dai almajiri ɗaya ne ya rasa ransa, wasu 10 kuma suka jikkata a asibitin Shika ana kula da su. Gwamnatin Kaduna ta tabbatar da faruwar al'amarin, inda ta kuma ta ce tana nan tana gudanar da bincike wajen ganin cewa an tabbatar da cewa hakan bai ƙara faruwa a faɗin jihar Kaduna, inda gwamna Uba Sani ya bayyana cewa gwamnati tana yin aiki babu dare da rana wajen ganin cewa an kawar da dukkan wannan masu gurɓatattun tashin hankalin. Allah ya albarkaci Najeriya da faɗin ƙasa mai yawa da gaske. Daga cikin jihohin Najeriya 36, akwai waɗanda suka fi sauran faɗin ƙasa. Mun gano cewa a jerin jihohi 13 da suka fi faɗin ƙasa a Najeriya, akwai manya-manyan jihohin da suka kama da Neja da ma sauransu. Sai dai al'umma dama sun ce wani alhinin wani aikin ci gaba ake kawo irin waɗannan jihohin, yayin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce yana nan yana duba ganin cewa an sanya abubuwan more rayuwa a faɗin irin waɗannan jihohin. NNPP ta bayyana matsayin Kwankwaso da Abba Kabir a jam'iyyar, inda ta bayyana cewa Kwankwaso yanzu haka korarre ne a cikin jam'iyyar NNPP ɗin. An ƙara da kuma cewa babu wani guri da Kwankwason zai samu a cikin jam'iyyar, yayin da suka ƙalubalanci kiran da Kwankwaso yake yi a kwanakin baya na cewa jam'iyyar NNPP za ta iya haɗewa ta yi maja da kowane jam'iyya cikin sauƙi, inda ya ƙara da cewa hakan yana farin ciki da kuma nuna alhini yadda Kwankwason kullum yake nuna ɗagawa a cikin jam'iyyar. Sai dai Kwankwason ya ce shi bai san da wannan labari ba, ganin cewa kasancewarsa shi har yanzu ɗan jam'iyya ne. Jam'iyyar APC ta sake zama bayan hukuncin kotun ƙoli a Kano, inda aka bayyana cewa jam'iyyar APC ta tattauna da mambobinta ganin cewa za a yi su shirya ganin cewa zaɓen shekara ta 2027 sun kwashe jihohin Kano a hannunsu, inda suka bayyana cewa har yanzu suna duba yiwuwan ganin ƙalubalantar shari'ar da kotun ƙoli ta yanke. Al'umma dai dama tofa albarkacin bakin su, yanda suke bayyana cewa tuntun dama jam'iyyar APC din a jihar Kano ba ita ta yi nasara ba, amma daga bisani kotun ƙoli ta yanke hukunci. Gwamna Mai Mala Buni ya ɗauki matakin ne yayin da ake fama da wahala. Ya ƙara da cewa zai biya ma'aikatan jihohinsa na Yobe naira 35,000 kowane ƙarshen wata, inda ya alaƙanta hakan da rage musu raɗaɗin da aka shiga na cire tallafin mai a faɗin Najeriya. Ya kuma ƙara da cewa al'umma dama samu wannan tallafi, ganin cewa hakan shine babban nasara. Babban jigon APC Salihu Lukman ya yi ƙarin bayani kan al'amuran jam'iyyar mai mulki. Salihu ya nuna ɓacin ransa kan yadda al'amuran ke faruwa, inda ya ce hakan nan mutane da dama ke nuna tashin hankalinsu da kuma alhini ganin cewa kullum ana samun tashin hankali a faɗin Najeriya. An tafka asara bayan mummunar gobara ta tashi a jihar Rivers.